أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan bidiyo za mu kawo muku wani ingantaccen maganin sanyi, kuma har wa yau wannan maganin yana maganin samun haihuwa ga waɗanda suka ɗauki tsawon lokaci ba su haihu ba, ko kuma ba su taɓa haihuwa kwata-kwata ba. To wannan fa'ida da za mu bayar zai matuƙan taimaka masu, kuma da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za a yi nasara a samu dacewa. Amma kafin nan mu je kai tsaye, shine ina kira ga waɗanda sau da yawa ba su son su kalli bidiyon mu, sai dai kawai su zo WhatsApp su ce, "Malam, ba ni maganin kaza." A shawarar da za mu ba su shine ire-iren wannan bayanin da muke yi ma al'umma gaba ɗaya. To a nan za ku fi samun magunguna sosai ingantattu fiye da ku biyo mu ta WhatsApp. Saboda sau da yawa ta WhatsApp ko da mun ma amsa muku, zai kasance ba mu da lokaci. Amma a irin waɗannan bidiyon mukan zauna ne mu samar da lokaci mu fitar da ingantaccen magani da muka san jama'a za su amfana da shi, mu yi bayani. Saboda haka kar ka yi sakin na hannu kamun na guje. Ka zo ka bar bidiyo da magunguna ingantattu a nan, ka zo kana tambayan mu a lokacin da ƙila muna cikin uzuri, duk abin da za mu gaya ma, za mu gaya ma ne cikin gaggawa. Saboda haka ku daure ku danna mana subscribe, hakan zai sa duk wani bidiyo da muka samu mai amfani a sanar da ku. Sannan ku danna mana like domin ƙarfafa wannan, na nuna kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke yi. Kamar yadda na faɗa, za mu ba da magani ne na wato sanyin mara. Duk yadda sanyin maran nan ya yi tsamari, ya daɗe a jiki, yake cutar da mai fama da shi, mace ko namiji, idan kuka yi amfani da wannan magani da za mu yi bayani yanzu, kamar yadda muka yi bayani, to tabbas za a rabu da wannan sanyin mara. Duk ƙarfin shi, duk yadda ya kai ga an yi maganin asibiti, an yi na gargajiyan, ana ta yi, ba a samu waraka ba. Idan kuka yi amfani da wannan da za mu yi yanzu, da za mu yi bayani yanzu, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala za a dace, za a rabu da wannan lalura, za kuma a samu lafiya. Har wa yau wannan the same magani ne yake maganin samun haihuwa, saboda akwai waɗanda rashin haihuwansu na da alaƙa da sanyin mara. Maganin akwai sinadarai da ganyayyaki da aljanu ba sa so, ko in ce rashin haihuwan na iska ne, shi ma da izinin Allah za a warke, za a samu lafiya. Menene za a nema wajen haɗa wannan magani? Da farko za a nemi furen albabunaj. Idan ka je wajen masu Islamic medicine ka ce kana son furen albabunaj, ana samu. So saboda haka ko da ka je wani wuri baka samu ba, ka yi ta zuwa wuraren masu Islamic medicine, abu ne da ake samu. Za a nemi furen albabunaj da ɗan yawa, alal aƙalla a ce gwangwani irin gwangwanin madara ɗin nan da muke amfani da shi, ko a ce ya kai kaman cokali 10. Za a nemi hulba, shi ma gwangwanin madara ko cokali 10. Za a nemi habbatus sauda, shi ma gwangwanin madara ko cokali 10. Sannan za a nemi tafarnuwa, ko garin shi ɗanyen ko kuma garinsa. To sai a zo a dafa wannan haɗin nan da muka yi magana, garin hulba, garin habbatus sauda, garin albabunaj da wannan tafarnuwa ɗin, sai a dafa. Bayan an dafa, za a nemi zuma. Dole da zuma za a riƙa wannan magani ɗin. Dole a sa zuma. Sai a nemi zuma a sa. A riƙa shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma. Idan lalura ne da ya yi tsanani, a sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da rana, ƙaramin kofi da yamma.
Idan sanyin ya daɗe, aƙalla a ɗauki tsawon sati 3 ko wata ɗaya. Ma'ana, duk yadda ka kai ga ka sai magani, in ka ga ya kusan ƙarewa, kar ka yadda ka ɗaga ƙafa ko ka riƙa shan maganin irin shan ruwan tsuntsaye, ka sha yau gobe ba za ka sha ba. A'a, za ka riƙa sha da safe da rana da yamma, ko da safe da yamma, har tsawon sati 3 zuwa wata ɗaya. In haihuwa ne ya kai wannan lokacin, da izinin Allah. In al'ada ne ke wasa, ai hakan da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. In dai sanyin mara ne, ko kuma macen da take neman haihuwa ko namiji wanda matsalan haihuwan yana da alaƙa da sanyin mara ko kuma iska, za a dace, za a samu nasara. Don haka ku haɗi, ku jarabta wannan haɗin da muka yi bayani a kai. Ingantaccen maganin sanyin mara ne. Kar ka biyo ni ta WhatsApp ka ce ba ni maganin sanyin mara, gashi mun bayar. Jama'a, ku yi sharing bidiyon nan saboda jama'a su amfana. Akwai waɗanda suke fama da wannan lalura, ba su san yadda za su yi su samu magani ba. Sanadiyyar sharing da kuka group group na WhatsApp a amfana. Maganin yana yi, magani ne da yake yi. Allah ya sa mu dace, Allah ta'ala ya haɗa mu a samun lada kuma ya ba mu lahiya. Ga waɗanda suke son magungunanmu, odan maganinmu, ana samun maganinmu duk inda kake a faɗin Najeriya. Za ka yi mana magana ta namban WhatsApp ɗinmu wanda kuke gani a screen ɗin wannan bidiyo. Sannan lokutan tambaya da ake mana a kan abin da muka faɗa ko muka tuntuɓen harshe ko muka faɗa ba a gane ba, za a iya tambayar mu daga ƙarfe 9 na safe zuwa 4 na yamma. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.